Na gaya miki ya ishe ki haka. Yau Alhaji ko kashe ki zai yi. Wallahi kake da ki saka mai fatanya noma. Idan kika yi da kika saka mai fatanya noma, namu ne da ni da ke. Oh, shine ina miki magana ke kallo na ta wutsiyar ido. Ina miki magana kina kallo na ta wutsiyar ido. Na dinga.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Jamila? Yawa sannu. Jamila?
San da zuwa.
Salamu alaikum. Yawa. Ina yake ne? Goben ko ni zan ɗora ni.
Ba ake sa saraki.
Ina In kin shiga ki yi. In kin je ki musu gizo. Gobe kuma ina da rana.
Kai Allah sa ta.
Ba shi bari ciki Allah.
Assalamu alaikum. Ya uwar gijiya. Dole ne in yi biyayya a tattare da ni. Ni na gama na rana. Ina da buƙatar in bacci.
Kin ga ina tunanin ranar da Hajiya idan ta waiwayo mana ba za mu ji daɗi ba.
Idan ta jefe ni, ni kuma zan jefe ta da kalma ni ma mara daɗi. Ha? Sai na haƙura? Dukin ta dama ita na dare ne, ni kuma na rana, to kuma saboda tsoronta sai kuma in fasa abin da zan je na yi, in zo kuma ƙarƙashin ta. To in haka me amfani na zuwa gidan? Ba ni da amfani kwata-kwata. Su fa hadama ce da su, sai su ci na su ci na wani. Wallahi ban jin tsoron ta. Ina me amfanin zuwa na? Haƙurin na zo, ke dai zauna da ke jin tsoro. Ai ni kowane lokaci.
Duti na ba ya wuce ni. Bari ki zan gaya miki. Idan kuma kin ji tsoro shi ke.
Bayi, ‘ya'yan bayi, iyayen bayi, kakannin bayi, jikokin bayi, a haka za ku ƙare a ƙangin bauta. Banzaye, shashashe, sakare iska wofi, mumu, su su su. Haka kawai. An zo an cika mana gida. An buɗe mahaifa ana ta kwantsama 'ya'ya a cikin gida. An cika mana cikin gida da 'ya'ya. Sai ka ce kasuwar singa. A haka za ku kare a bauta. Har abadan abadina. Wayannan magunguna ne. Kowaccen ku ina son ta karɓa ta shanye shi yanzu na ungo. Ungo naki. Karɓi!
Ranki ya daɗe. Wannan maganin ne shi ma shi na gani mun sha magani ba mu san amfaninsa ba.
Ban nemi ku tambayi ba'asin wani irin magani na baku ba. So nake ku bi umarni na saboda ƙarƙashi na kuke, bayina ne ku. Dole ni uwar gijiyar ku ce. Duk abin da na sa ku, ku doka. Ku tashi mu je ku shiga ciki a gabana a ɗebi ruwa a sha in gani. A tashi mana!
Hauwa, abin da ya sa na kirawo ki, dama wannan magani nake so in baki. Ki yi ƙoƙari ki dinga amfani da shi don Allah Hauwa, kar ki wasa da shi. Kullum ki dinga amfani da guda ɗaya. Yau ki amfani da ɗaya, gobe ki amfani da ɗaya, kin ji ko?
To ai ranki shi daɗe, ni na ga lafiya ta ƙalau kuma kin bani magani kin ce in sha.
Hauwa kenan, wannan ba na rashin lafiya ba ne, ba da rashin lafiya ake shan sa ba. Saboda kin ga gidan mun yi yawa Hauwa. Ya kamata a ce muna kula da kanmu ko mu dinga shan 'yan magunguna. Dalilin da isa kenan na baki.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Jamila, me nake ji haka? Ba ki san addinin musulunci irin wannan abun ma haram ne, haramun ne ba? Eh? Yanzu ke in kin hana ta haihuwa sauran fa? In ita bai ki ce sauran fa? Kai kin shiga hakkinta. Ki daina haka. Saboda gaskiya in kin duba ma, ni ɗin nan so nake zuri'a ta ta hayayyafa. Kamar yadda annabi ya umarce mu. Kuma in Allah, kin san Allah halittunsa kala-kala ne. Yadda Allah ya halicce ni, ni wata girma buƙaci ne. A ƙarshe, ina so ki riƙe wannan hadisi na annabi a zuciyarki. Inda ya ce, ni aure na hayayyafa don ya alfahari da mu ranar kiyama. In kika sa wannan a ranki za ki ga duk wannan abubuwa sun fita daga ranki. Allah ya mana jagoranci.
Matsayinku za ku riƙe a gidan nan saboda kun san da mai mulki da bawa dole ne fa sai an yi haƙuri. Allah ya baki nasara. Amma ni ina ganin ya kamata a duba lamarin nan domin fa bauta ba hauka ba ne.
To ke me kika gani? Ni ran nan fa kiran mu aka yi da ni da 'yata a cikin gidan nan. Aka yi mana shegen duka a cikin gidan nan. To in ke ce ya za
To, in ban da abinki Hadiza. Amma maƙarfafin ƙarfin da zan kafa miki a cikin zuciyarki shine haƙuri. Ki duba lamarin nan, ki tsaya kuma a matsayinki. Kin ji ko? Safiya, idan Allah ya kai mu ranar Laraba, Za mu tafi wajen sa ranar nan. Saboda haka ki zamanto mai natsuwa da ladabi, kin ji ko?
Umma, to Umma, me yasa ba za a siya a nan gidan ba har sai an tafi wani gidan?
A'a. Ba ma ke kaɗai ba ne.
Abin da yake faruwa.
Ai duka cikin yaran duk da zai aure Alhaji Muktar ya ce duk a cikin gidansa za a yi komai, ba wai naki kaɗai ba.
Kin ga su sauran yayan abokan namu ma da kuma dukkanin waɗanda ƴaƴan nan za su aura. A gidan za a haɗu gaba ɗaya, ba wani kuɗi ba.
Duka ne.
Ni ma zan ci, ita ma za ta ci, kuma duk gaba ɗaya za mu ci gaba.
Allah dai ya kai mu rana.
A ta
Ke zaki ke ce zaki sata a
ke ki tashi to
ba shi kenan ba, tashi tashi tashi.
je ki shi kenan.
To Abba da.
To ki je ki da
Ko lu'ulu'u ne sai kin sa a bata insha Allah.
tashi. Sai na ce da ke da ni da ofishin wani da ke magana.
Maganar daham ai ko lu'ulu'u ne sai kin sa insha Allah.
Ni ne ba da ke magana ba. Kin ga duk irin abin da take so to ki rubuta min kai ta ba shi kenan.
Ai dama. Ai har da wanda na gani sha'awa ma ni kaina zan rubuta a saya mata.
Wanda ke kin sha baki za ki saya da kai.
A'a, to ai ba wani abu tun da dai Allah ya wadata wa.
To a shi ke da ai.
Allah dai ya kai mu rana.
Tashi a kawo a kawo. Eh, wato sauri zan yi, zan je in samu Alhaji Muktar a gida. Saboda mu yi ƙoƙarin yadda za mu tattauna a kan ranar da ya kamata a sa ranar nan.
Za mu je.
Dan da ni da shi ya kamata mu tsaya mu sa lokacin, sannan jama'a su so a san abin da ake ciki. An sako kenan. Kin sha wuyan azumi.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Wannan shine abin da ya kawo ni. A gaskiya ni ina ganin a ce kuna da asali ku ɗauki ƴar ku ba wa bawa. Ai bai dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai mu a dukunkuna a tuƙe aka ba mu abun a cikin duhu. Wallahi tallahi da gani har ji mu san maganan nan ba.
Amma kuna garin nan ba wanda bai san kakan yaron nan ba, shi ake kira bakin sarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ku zauna, to kin gani wannan shine abin da ya kawo ni.
Ai ni wallahi tallahi na rantsa da Allah da ka ta zo zan dan Allah zo, dan Allah bawon Allah zo.
Allah ba mu alheri.
Ai wannan tukuici dole in baka shi wallahi. Zo dan Allah gashi. Ya za a yi ma haka ta faru? Kana takama karwa ƴarka miji. Mijin hoci ho? Ashe ma bawa ne? To ta yaya za a yi a ɗauki ya a bawa bawa? Wato kenan shi kenan ita ma ta zama baiwa.
To na ji.
Na ji kai da kike son a ɗauka yi.
Ni ba za a yi haka da ni ba. Ba yadda za a yi in zama ƙaramin mutum. Haka na ambata, kuma lallai haka kuma za a yi. Ke bari ga miki wata magana. Kan ki wata magana sai ka ce irin mahaukatan nan na bola. Ina tabbatar miki babu fashi din ba zan zama ƙaramin mutum ba.
Haka zalika yadda ba za ka zama ƙaramin mutum ba, haka ni ma ba zan zama ƙaramin mace ba idan ku ga an yi wannan auren, na rantse da tsarkin mulkin Allah sai bayan raina. Ka ji ko?
Sani, zan so ka amsa gayyata ta a ranar da za a yi na bikin 'yan uwana, wato Sani.
Insha Allah wanda kike so ya zo. Bismillah. Domin duk abin da wato ma'abociya soyayya ta nema, insha Allah ina mai ƙoƙari in ga cewa na cika mata burinta. Amma ina so in sani wace rana ce kuma da ƙarfe nawa?
Insha Allah ranar Laraba ta sama ƙarfe 9 na dare zuwa 10.
To insha Allah wanda ake buƙata ya je wajen zai hallara.
Kenan idan na ga haka zan yi matuƙar farin ciki.
Ai in Allah yarda.
Gaskiya na ji daɗin sa ranar bikin nan da za a yi a gidan.
Haba, ai Farida, baki ma san wani abu ba. Kin san akwai abin da Abba bai gaya kowa da kowa bai ɓoye iya mu ya gaya.
Allah ko?
Bayan ɗaurin auren, abin da ya ce shine ya biya mana gaba ɗaya mu za mu je ƙasa mai tsarki.
Ce na ai da na shaki.
To kuma ranar bikin a gidanmu akwai abubuwan da muka tanada wanda sai kun zo za ku gani. Sannan kuma ni na ganin 'yan ɗakin ma muka dawo Da ƙasa mai tsarki za mu ratsa ta Masar. Mu ɗan yi 'yan kwana 2 kan mu dawo.
Gaskiya Allah ya kai mu lokacin, Allah ya nuna mana. So da kai?
Na'am.
Wallahi an kusa bikin sa ranar 'yan uwana ne nake so in gayyace ka gidanmu.
Wa'inne 'yan uwan naki?
'Yan uwana mana, 'yan cikin gidan.
Yaushe za a sa rana?
Ranar Laraba ne.
A ina za a sa rana?
A cikin gidanmu. Shi ne nake so don Allah ɗan annabi ka zo.
To shi kenan, zan zo in Allah ya kamar da ƙarfe nawa za a sa?
Eh to, wajen dai 5 za a fara, ka ga irin kai ƙarfe 4 ne sai ka zo.
Allah ya yarda, ko dai ban zo 4 ba a zuwa 4:30.
A'a a'a, gaskiya ban yadda ba, ƙarfe 4 yanzu kawai, ƙarfe 4n ka kurin.
To shi kenan, zan zo.
Da shi ke.
Ya kuma magana baki fa?
Kai ka damu, duk ranar za a yi ta ƙaddara.
Allah dai kai mu wannan rana. Ai wannan abu ya yi kyau.
To kin ga yadda arziki yake. Shi yanzu gaba ɗaya ma cewa ya yi a gidansa za a haɗu gaba ɗaya a sararin nan gaba ɗaya lokaci guda. Gaba ɗaya kowa da kowa yara fa gaba ɗayan su duk ɗan za a.
Allah dai kai mu wannan Laraba. A inda mazaje da mataye za su dandazon al'umma.
Dan fidda harafin so a ɓangaren fasar za su dawo farin cikin dare da rana. Wajen alhazai da amarya. Don kowa ya fidda numfashinsa ɗaya ɗaya wajen cika burinsa. An haɗa abun nan, an yi auren nan. Ina ƙara tunasashe ki don Allah don annabi ki natsu. Kina kallon abin da uwar gida a halin da take ciki, amma saboda aurenki Allah da ikonsa ya sa duk wani abu na kafara na rantsarantsan da ta yi ta yi dole ta sauke nauyin da ke kanta. Ta haƙura ta biyo akan maganar auren nan, kuma a ce an samu wani abu daban kuma a wajenki. To gaskiyar magana kin ba da mu, kin ba mu kunya. Allah shi maki albarka. Allah maki albarka.
Ni dai ɗorawa zan yi a bisa abin da mahaifinku ya faɗa. Dan Allah da Annabi, dama na san ke mai ladabi ce da biyayya. A ci gaba da yin kin ji? Kuma kar a yi wasa da sallah, kuma a riƙa haba-haba da dukkan wanda zai zo gunki, musamman ma dangin mijinki. Kin ji?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah kuma ya miki albarka. Ni dai na zauna da ke lafiya tun kina ƙaramar ki. Ni na yi bari na bari kina bi na sau da ƙafa yan nan. Allah Ubangiji ya miki albarka. Ya ga haƙuri da shi kin ji.
Wacce kai mata ce mata fara kuma ki fashe da kowa da banki da zama za ta a gidan?
Ki wange da duniya lafiya.
Ke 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 shiga ciki, shiga ciki ki sai za a zo a mutane su haɗu. Ki ta yin kin gama ko ta shiga ciki. Ki bata ki kokanta har yanzu ta dawo kenan. Kin yi kafara an ce a hawa kuma nan za ki dawo. Kin kira da magana ba.
Kai kyau, kai kyau.
Kada ki so yadda ki faranta masa rai a duk lokacin da ya zo, ki ƙoƙarin ki bakanta masa rai. Sannan abinci idan kika dafa, zauta masa gishiri dan ki ya buƙaci zai ci. Sanar da shi inda yake, kar ki kuskura ki ɗauko masa. Wannan ita ce hutuba ta da ni da ke a matsayina na mahaifiyarki idan kin je gidan mijinki.
Umma, a karatunmu da muka yi na Islamiyya, ba mu ji matan annabawa ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'un tabi'una ba mu ji sun yi haka ba Umma. Cewa aka yi sun bi su sau da ƙafa. Umma, ke kuma ya za a yi ki zo da saɓanin haka?
Mahaukaciya ce ke. Za ki haɗa wa'ancan mutanen da ke ne? Ko ku an faɗa miki ‘ya'yan bayi suka aura, to bari ki ji. Ɗan baiwa za ki aura. Ɗan baiwan ma na ƙasashe ta ko'ina. Ni ya zama ki ban ba na ƙasa.
Umma kuma.
Ke da gada. Ko ki ga abin da na ce, ko kuma wallahi zan ɗaga miki nono.
Farida, Allah ya kawo ki ɗaki na yanzu. Ba wani abu zan ɗan yi magana kai ba illa yadda nake so zaman ya kasance. Na farko dai zan so ki kasance wato mai ladabi da biyayya.
Ni kuma zan so ki kasance mai tsafta, ki tsaftace gidanki, ki tsaftace muhallinki, ki tsaftace kwanon da mijinki zai ci abinci, ki tsaftace makwancin mijinki, ki tsaftace duk wani abu da ya kamata a ce dai wato yana tare kuma cikin kewa inda wato muke zaune ya kamata ya kasance tsaftatacce ne. Kin fahimta ai ko?
Na ji daɗi madalla, amma ka san wani abu ne? Wallahi da haka sauran matan duniya suke samun miji irin ka, gaskiya da ba haka. Allah. Shi yasa yanzu sai ka samu wato tsakanin mace da miji ba jituwa saboda ba irin wannan abun. Ka gane? Na gode madalla. Yanzu tukuna me kake so in kawo maka? Ruwa ko juice?
A wato wani karan zan baki zaɓi, abin da kike ganin ya dace shi za ki kawo. Kin ga kamar daga yanzu ke na fara miki baiti ko? Kin ga da wannan zan jarraba ki kuma in gwada ki ga yaya yanayi.
Ya, to ban minti 2 bara in kawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ban yi zaton magwagwayin tozo in ya ga haure zai iya gigita shi ba. Don ina da yaƙinin ya fi shi tushe da mamura gumbin adama.
To ai to zan ma kala kala ne. Akwai mai ɗanɗanon mai. Akwai mara shi marasa. Wanda hauren ma fi shi amfani.
Ka faɗi haka ma don ka bayyana da ƙiyayyarka a gare mu. To wallahi babu wani ɗan baiwa da zai zo ya zo fi 'ya'yanmu a cikin gidan nan.
Ke da ka Jamila. Ki fita kura ki bani guri. In ba haka wallahi sassa ba miki kamar ni.
Kwarai. Fita ta zama dole. Haka kuma yarda da abin da nake gaya maka shi ma ya zama dole. Mu ma 'ya'yanmu sai ka aurar da 'ya'yanmu inda ka aurar da 'ya'yan bayi. Idan ba haka ba wallahi farin ciki sai ya hijira a cikin gidan nan.
Ƙarshen zaman lafiya ya zo. Turnukon hayaƙin ɗorawa da balbalin bala'i zai tabbata a majiyar da ta tabbatar da wannan bayanin.
To ma in ba tsiya ba da bala'i, ina aka taɓa ɗan baiwa 'ya'yan bayi su fi 'ya'yan masu gida? Ai ba zai yiwu ba. Me aka yi ɗan baiwa da za a aje ɗan masu gida a ɗauki ɗan baiwa? Wannan ma ai zancen banza ake, zancen wofi ake, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
San iya wannan ɗailaƙan agwagwa shi ke sa da'u ya cin mata.
Haɗakar banza ce dama, ɗariƙar toro da kwakwa. Ai tafiya ba za ta taɓa daidaituwa ba.
Tambaye ki. Ina ta tambaye ki, ki mun bayani me yake faruwa? Ba zan iya tsaya in kalle ki a cikin wannan halin ba in tambaye ki me yake faruwa kuma ke baki gaya min ba.
A gaskiya abin da yake damuna inda a cikin gidan nan gidan da mahaifiyata. Kullum cikin kunci da takaici da rashin jin daɗi. Gaskiya ni ba zan ɓoye ma ba, na riga na yanke shawara, ni kawai guduwa zan yi wallahi na bari.
Kwantar da hankali. Yi haƙuri. Abin da nake so in fara gaya miki na farko shine komai nisan jifa to wata ran zai dawo. Duk irin daɗewar da za a yi ana gallaza muku wata ran zai wuce. Saboda haka ina so ki yi tawakkali. Ina so ki yi haƙuri. Ina so ki yi tunanin cewa a matsayinki na musulmi, a matsayinki ta wacce ta yadda da addini da kuma sharuɗan addini, duk wani abu da ya faru da bawa mara kyau ko mai kyau ya dangana cewa daga Allah yake, ko ba haka ba? Saboda haka ki zama mai tawakkali duk lokacin da irin wannan ɗin za su faru, ki yi haƙuri, ki danna zuciyarki. Wata rana na gaya miki za ki yi dariya, kuma wata rana in kika kalli abin sai dai ki murmushi, a lokacin ya riga ya wuce. Ki haƙuri, ina so mu dawo yadda muke ɗan wasan mu da ɗan murmushin da kike min nake jin daɗi. Ki haƙuri dan Allah ki ci gaba da magana.
Wai me yasa na ji ana cewa mahaifiyarka baiwa a gidan nan?
Ke? Ashe ba ki da hankali? Ashe biki san abin da ke damun ki ba? Ina ruwanki da mutanen gidan nan? Ba ni kike aure ba? Ko wanda cikin zuriya ne kike aure?
Me ye naki na yin bincike game da abin da ke faruwa a cikin gidanmu? Ke san zauna lafiya ko da ke? Eh?
Wai gani ne ni matarka ce. Ina kuma da izini, ina da ikon tambaye ka, dan na tambaye ka wani abu ne ai ba laifi ba ne.
Na ne mana. Abin da ya kamata ki yi, eh? Ina ne ba ki kula shi. Aikin da ya kamata ki biki ba, kin tsaya kina tsugudidi da gulma, kina sa kanki abin da ba ruwanki da shi. In kina son zaman lafiya a gidan nan, abin da nake so da ke shi ne ki ji bakin ki yi shiru. In ba haka ba kuma zaman lafiya zai kawar da gidan nan, tashin hankali kuma ya zo. Na gaya miki.
Bani mamaki, abin yana girmame min.
Me yake baki mamaki ko yake daure min kaina? Ai basira ta ni ta ƙare. Ya za a yi mutum saboda Allah ya kamai da bayinka sadaka.
Wallahi san mu suke masa ba ƙarami ba, dan kika duba abin ba na lafiya ba ne ko a yaran ma.
To ba za mu yi maganin su.
Wannan ya zama cikin.
Za mu yi maganin su, Hajiya.
Zo nan.
Kero. Zauna.
Gobe da kuke kira mai alewa. Ba
Me ke kallo?
Nan za ki
Wa turo ki? Tsoron ki ne mu?
Na gani, na ji, na leke, na leke, na leke.
Ina tambaye ki. Saboda kin ga makwabcin mu ko? Saboda kin ga makwabcin mu.
Kale ka je ka ba su labari.
Mun zo da babban aiki wajen ka don biyan bukatanmu. Saboda furta su shine babban cikan burinmu a duniya.
Saye-saye ko ɓoye-ɓoye ba zai sa makaho ya san ana ganin shi ba.
Ai dole yau mu san matsayinmu a gurinka don mun gaji da zama da tsinannun bayinka. Wai kai ina za ka kai mata ne?
Rashin godiyar Allah ma da ta yawa a zuciyar namiji.
Gara nan tasu.
Mu dai kawai yau ka sallami kowa ta tafi gidansu.
Alhaji, magana nake kai mana
Kai mana shi.
To ku saurara ku ji. Matsayinku daban, matsayin bayina daban. Saboda haka ba na son ɗaya daga cikin ku ta ƙara zuwa ta min irin wannan magana. In ku wata ta ƙara zuwa ta min irin wannan magana a nan gidan, wallahi zan ɗau mummunan mataki a kanta. Ku tashi bani. Kyauta?
Ranka ya daɗe.
Ina so miki wani albishir. Saboda yau rana ce muhimmiya daga ni aiki. Saboda ina so yau in ƴanta ki.
Ranka ya daɗe. ‘Yantawa. ‘Yantawa. Allah, Allah na gode. ‘Yantawa.
Yanzu zan je nemi aurenki. Kuma ki ƙaddara wannan abu ne daga Allah. Allah ne ya ƙaddara haka, kuma ni na yaba hankalinki.
Ikon Allah. Yau na fita daga baiwa, ni ma na koma mata aure. Iya. Sai bayi ni ma.
Ne gaba ɗaya. Zan tabbatar muku da lafazi kuma ya zauna a gurbin zuciyarku. Na yanke shawarar zan maye gurbin Saratu da Kyauta.
Za ka maye gurbin Saratu da Kyauta? Ai ni wannan magana jin ta ne kamar ai bata dace ba.
Ai ni sai na ji magana kamar diran mikiya. Ka rasa ma wadda za ka mayar gurbin Saratu sai baiwa, baiwan ma a cikinsu ƙasƙantacciya. Ai bai dace ba.
Gaskiya in aka yi mana haka ba a yi mana adalci ba. Duk matan da suke garin nan
Ai ya kamata ka zaɓi ɗaya daga ciki, amma sai ɗaya daga cikin bayinmu za ka ɗauki ɗaya ka aura. Ai irin haka shi ke kawo reni tsakanin, shi zai kawo reni tsakanin.
Ku dakata, ku dakata. Na riga na yanke wannan hukunci ba ja da baya, kuma dole ku bi umarni. Sare da kyauta ita na zaɓa kuma zan aure ta, ko kun ki ko kun so, wannan hukunci ya zauna. Ku sa shi ma kokon zuciyarku.